Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi a gaban Allah ranar alkiyama, a cikin hisabi da za a mishi akwai tambayoyin da Allah zai mishi. Kuɗinsa inda ya kashe, Allah zai tambaye shi, a ina ka samu, a ina ka kashe. Kuɗin da mutum ya ɗauka ya ba makaruwa, Allah zai tambaye shi ya ce mishi, kuɗin me ka bata? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Ita za a tambaye ta, kuɗin me kika karɓa? Cewa yayi inda ka samu za a tambaya, inda ka kashe za a tambaya. Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? To kaga mutum shi zai cinikin abin da yake so da kansa. Allah ya samu dace. Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku, Allah ya ce inda kun sani. Yaghfir lakum dhunubakum. Idan kun shiga wannan kasuwan, Allah zai gafarta muku zunubanku. A ce ga wata kasuwa, ɗaya daga cikin ribar da ake ci a kasuwar, kana ƙullata duk laifin da ka yi wa Allah, Allah zai yafe ma. Wannan kasuwa ta yi, kuma ba za ka gane ta yi ba sai ran da za ka bar duniya. Ta yi. Annabi ya ce duk wanda ya kwanta dama, ana mishi rakiya ne da dukiyarsa da iyalansa da ayyukansa da 'yan uwa da abokan arziki. 'Yan uwa, dukiya, ai ta yiwu raka ka da za a yi makabartan ma da motar ka za a tafi. Kaga mota ma ta yi rakiya. ‘Ya'ya za su dawo, dukiya zai dawo, komai zai dawo. Annabi ce za a barka abun da aikinka. Eh, abun za a bar mutum da aikinsa. To dukkan waɗannan abubuwa da ya yi a rayuwa su ba za su dawo ba, su za su zauna tare da shi. Annabi ya ce idan aikin alkhairi ne, zai dinga zuwa mishi a sifa mai kyau. In ya gan shi ya yi murna, ya ce wannan bawan Allah, kana da sifa ta alkhairi, fiskar ka fiska ce ta mai zuwa da alkhairi, kai wane ne? Sai ce ni ne aikin alkhairin ka kaza. Idan mabarnaci ne, munanan ayyukan su zo su firgita shi, su razana shi, ya yi Allah wadai da wannan baƙo, kai ne wane? Ya ce ni ne munanan aikinka. Kaga abin da ya aikata a rayuwar duniya ya bi shi, ya bi shi. Shi yasa malamai suke cewa kullum ka dinga lura watan da bambancin da ke tsakanin sabon Allah da da'a ma Allah. Shi sabon Allah duk daɗinsa, idan ka yi shi ya ƙare, to ya ƙare. Yanzu ba za ka ci gaba da jin daɗinsa ba, sai dai ka sake sabo. Haka ne. Idan giya ne mutum ya sha, Allah ya tsare, in ya shanye wannan, to yanzu gobe ma yana bukatan sabuwar giya, jibi ma yana buƙata. In sigari ne, in ya kashe wannan, to yana bukatan wata. Wannan laifin giyan kuma yana ajiye a account ɗinsa, yana jiransa. Daɗin ya ƙare, laifin na nan. Shi kuma aikin alkhairi duk wahalansa in ka yi, wahalan ya ƙare, ladan na nan. Bambancin su kenan. Idan ka ɗauki 10,000 kai aikin alkhairi da shi, ka ba ma wani 10,000, gashi kyauta ko sadaka ka ba shi, wannan 10,000 an ja kwananta, ta yi nisan kwana, ta yi sati yana kashe ta. Amma kai da ka ba da 10,000, za ka amfani 10,000 nan har abada, har abada. Shi wadda ka bawa, iya lokacin da ya cinye ta amfanin ya ƙare. Kai kuma da ka bashi wannan 10,000, har abada za ka mora. Shi yasa aikin alkhairi duk yadda kake ganinsa da wahala, ka daure ka yi. Idan ka tashi da daddare kai salloli ka koma, wahalan ya ƙare. Yanzu ka koma bacci yadda kowa zai yi. Wannan tashin kuma yana nan har abada za ka more shi. To haka in zina ne, lokacin da mai zina ya yi zina, Allah ya tsare mu, daga lokacin da ya gama zinan ai ya ƙare, to bashin kuma yana binsa daga nan har kwanciyar kabarinsa. Saboda haka kar ka ji nauyin aikin alkhairi ka yi. In ma kana kallon na da wahala, daga lokacin da ka gama wahalan ya ƙare, saura moro-moronsa. Kar kuma sauƙin aikin sharri ya rinjaye ka, domin in ka yi shi ko da ya wuce, laifin kuma yana nan yana jiranka. E, abun ɗan lissafi ne. Ma'anan hisabi ai lissafi, duk abin da muke yin nan bugawa da ai.
Karatu kaza kun yi, kun yi kaza kaza, wadda kai don Allah a ce don Allah kai, wadda kai ba don Allah ba a gaya ma ba don Allah ba, wadda kai don Allah a baka ladansa, wadda ba don Allah ba a baka laifinsa. Kayi sadaka na don Allah, kayi ka lissafi da a buga a hada, in aka hada sai a auna. Saboda ka kai kafi kowa sanin ayyukanka, kafi kowa sanin ayyukanka. Allah ya sa mu dace.